Lafiya lau.
An lafiya.
Alhamdulillah.
To ni zan tafi Abuja saboda zan je kwana a can, ka san gobe ne za mu yanke shari'ar nan.
Yanzu lokaci yayi kenan na yanke shari'ar.
Lokaci yayi, baba.
To dama ina son in ma wata nasiha saboda dai na san kai mutumin kirki ne, amma kar ka canza da abin da na san ka da shi. Kada a baka kuɗi ka saɓa da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah ya haramta zalunci a kansa.
Insha Allah, baba.
Ba wai don ka fi kowa ba ne Allah ya baka aikin shari'a. Allah ya zaɓe ka ne domin ka taimaka wa al'umma. Kar ka sake ka saɓa da kyautatawa al'umma.
Insha Allah.
Kuma ka sani za ka iya yanke hukunci. Ka je ka taho ka faɗi a wannan lokacin da ka yanke hukunci. Kuma ka sani in ka saɓa da faɗin Allah ba za ka ga mai kyau ba. Don haka ka yi gaskiya, ka yi gaskiya, don mutuwa ba ta zuwa, in za ta zo ba sai ta faɗa ba, ka kiyaye.
Allah ya yarda, insha Allah.
Kaji?
Insha Allah, baba.
Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka.
Babu gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa, bayan mutuwa, illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi, zaman gidan zai daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana, zaman gidan zai muni. Ya ce amwaluna li dhawil mirasu najma'uha, dukiyoyinmu magada muke tarawa, dukiyoyinmu magada muke tarawa. Duk abin da kake tara a duniya a nan zaka bashi, wanne zai gaje shi? Li khurabi dahari nabniha, gidaje ce kawai zamani kake ginawa, zamani kake ginawa. Inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce, an gina gidan auren ya ma rushe, an gina gidan auren ya ma rushe. Akwai wata al'umma shekara 5000, 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa, tarihin ta ma an manta da tarihin ta ma an manta da. Akwai wuraren da an samu a tarihi, bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100, sama da shekara 100. Gidajen ya zama tarihi. Ina gidajen Samudawa da Adawa? Ka je irin ƙasar Egypt ka ga pyramids aka gina, irin gidajen mulki inda ake preserving mummies, ake ajiye gawawwaki shekara 3000 ba su rube ba. Ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5000. Ina jama'an nan suke da suka gina su? Tarihi ya mamanta da wanda suke wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba. Haka Tura suka tabbata. Amma wanda suka gina gidajen nan su an manta da suna kasa, wasu shekaran su 7,000 a cikin kasa sun rube. Wal mautu ya tsuwiha, mutuwa na nan, kana cikin buri wuf sai ka ji an ɗauki mutum babu labarin sa. Yanzu za ka rabu da mutum, gobe sai a ce fa, sai ka ga text ana gayyatan ka jana'izan wani, me faru? Wallahi ya rasu. Hatsari ne? Ba hatsari, haka kawai aka yi musallan tarawih da ya shiga gida ya rasu. Dukkan wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya, kiyamarsa ta riga ta tsaya. Don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare, ba wani labari, ka tafi can madakata kana jiran mutane. Shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil akhirah, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira.
Hello, assalamu alaikum.
Yawwa, akwai Excellency ya ce na baka naira miliyan 300 don ka canza sakamakon a ban san ina ne dutsen ka ba, muna so ka zo mu same ka.
Miliyan 300? Bari ina zuwa, zan yi tunani.
Fa inna jaminhu ma ba'dahu aisar, idan mutum ya tsira daga kabari, abin da zai zo bayan sa yafi komai sauƙi. Fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu, idan mutum bai kai labari a kabari ba, to fitina na bayan wannan, akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa.
Kaga da Allah ku ƙyale miliyan 300 ku. Saboda ni na fi jin tsoron Allah akan komai fa. Kana so na je na aikata abin da ba daidai ba? Zan iya yanke shari'an nan yau, gobe in tafi wani abu ya same ni, ko kuma ina gama yankewar ma Allah ya karɓi rayuwata. To ni na fi jin tsoron Allah akan komai.
Dama ce fa babba fa ka same.
Ba na son wannan dama, ku riƙe damar ku. Ba na ciki, na fi jin tsoron Allah akan komai. Yawwa, domin Allah ba akan kansa yana cewa inni haramta zulmu ala nafsi. To ya zan kasance ni a cikin azzalumai? Rabu da ni kawai, sai an jima da Allah. Ba na son wannan magana, ku bari kawai. Bari kawai. Haba, mutane suna ɗaukan mutane kamar yadda suke su ma to haka suke. Haba, in karɓi kuɗin yau kuma zuwa gobe Allah to ya karɓi rayuwata? Bacin Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Na yi imani da fa ni matacce ne kuma ni zan mutu. Su ƙyale kuɗin su. Allah ya rufa min asiri, ina da abin da ya fi wanda to za su bani. Haka Allah ya rufa min asiri. Which kind of miliyan 300? Ban so.